Musa, sai shi Zazu daga ɓangaren kudu.
Allah kiyaye mai gida Jamilu na Adamu Dogo sa'idan kabiyarka, mai gidan mai waƙa kuma mai gidan maroƙa, ka san a daɗe ana sai gaskiya. Adamu dan mutanen Borno sa'idan.
Zazu dogon Bahagon Musa.
Akwai tafani da za a buga tsakanin babu autan Mamman da shi da shagon yaro ɗan surutu, amma matsala abin da ya sa muka ga damban ƙarshe ba za a yi shi ba sai an biya an kallo, saboda ana yin wannan damban fa zai zama an tashi, sauran 'yan damban kuma ba damba za su ba. Saboda haka bacin wannan damban za mu samu babban damban guda ɗaya, kuma sai mu shigo da wannan damban. Za mu samu babban damban guda ɗaya bacin wannan, kuma sai mu shigo da wannan damban. To, Sulaka yana kasuwa, ce ko da wa ko da wa. Sulaka yana kasuwa, ya ce ko da wa.
Zazu ya samu nasarar fidda dogon Bahagon Musa.
Wanda yaro wanda yake shigowa cikin wannan gida, dukkan mu ne baki ɗaya, dukkan mu masu ra'ayin wannan wasan ne, kuma don saboda sha'awa da annashuwa da son wasan mu shi yasa muke shigowa, kuke shigowa, ko ba haka ba? Wannan da yara yan wasan ku ne, yan wasan mu ne, kuma sun yi wannan wasa. Maganar gaskiya, maganar gaskiya, maganar gaskiya, wasan tsaye duk aka dawo ƙasa, wallahi wallahi haka Allah ya ci ƙasa. Dukan su yara na ne, kuma dukan su ba wanda ban so. Wallahi wallahi, kun san dai idan dambe ne a yi yau a yi gobe. Da Allah ku saurara, kowa ya saurara. Ni na yi ne wallahi, ko ka so ko ka so. Wannan ba shagon yana ɗan zuru ko dambe ya yi wannan yaron nan gidan yau da gobe. Tsakanin da Allah yayi yau da gobe, yau da gobe, wannan yaron shagon yalo ɗan zuru ya fi ba mu autan Mamman. Autan ba mu autan Mamman daga ranar Lahadi sai ranar Lahadi yake dambe, ko ba haka ba? To amma duk abu an aka zo na gaskiya a yi shi da gaskiya. Ba mu autan Mamman ya buge shagon yalo ɗan zuru. Don haka a yi haƙuri, idan har ana ganin cewa ba a yadda ba, zan sake sa musu 100,000, ai sai ma ka sake raba ake kallon kokowa, sai a ci gaba da yi mana, ko ba haka ba? Da haka wannan mai sauƙi ne. Shagon yalo ɗan zuru, ka yi haƙuri, ba wanda ba ka kashe ba. Har gobe suna cikin haushin ka, ka kashe musu Ramadan, kai ka fara kare ma Ramadan. Da haka ka yi haƙuri, don za mu ja kashe kai yanzu ba abin jin haushi ba ne ba. Don haka ku zo ku anshi kuɗin ku, ku ne ma za a fara ba kuɗi gaban yanzu a cikin wannan miliyan 1 da za a raba. Yalo, ka zo ka ba Bahago autan Mamman naira 50,000, ka ba Buhari naira 30,000, ka ba makaɗa naira 20,000.
Ciyaman, ko ba ka ba ne ba? Kai ka san kowa ne ciyaman, ni kasa da ke ka sani. Ni ina yaro na haka ne.
Ba wanda ba ku so cikin
Amma ni ka kan ma
Wallahi
Ni ma ta haka zan yi.
To a wani sauran wanda suka yi dambe.
Aljani ka shigo, autan na Aisha ka shigo. Aljanin Bahagon Nasara ka shigo, autan na Aisha ka shigo. Aljanin Bahagon Nasara ka shigo, autan na Aisha ka shigo.
Dogon garkuwar Musa ka shigo, shagon garkuwar Cibo ka shigo.
Wannan kamar yadda muka alƙawarin cewar Lahadin farko a cikin wannan sabuwar shekara za a yi bonanzar naira miliyan 1 wanda za a raba ma 'yan dambe. Shine nan alƙawarin da muka ɗauka muku muke cika muku. Wannan dambe da aka yi, wasu daga ciki wanda muka an yi dambe masu kyau, muna iya tsamar damben da muka ku 'yan kallo kuna so mu ƙara sa muku. Don haka duk damben da 'yan kallo ke so shi muke so. Yawwa.
Wannan damban duro ne shi ma ko? To. Ya haƙuri. Haka dambe ta gaji haka. Kowanne aka 10,000 ne mutum ne ba 9,000. Suna ta shigo, suna ta shigo tanga, inuwa tanga, shigo. Waye wannan? Kai tanga, so ka ba mu 10,000 mana na makaɗa ta gudu kuma. Solo.
Babu abu abokin dambanka. Garkuwar kurma eh ya wuce.
Za a tura mai nashi. A ta na Aisha zo ka shi na garkuwar kurma a tura mai.
Har to duk wanda ya dambe za ba wani.
Ok. To shi ke na ce a gano turo mai akan nan ba zai tura mishi.
Kira ni ko ba ka wayan da ka shi za ka kira ni shi ma a
To, Autan Garba ina yake? Mai ƙarfin alizuma ina yake? Tsaya tukuna, ba za su sallami wannan, tsaya tukuna ba za su sallami wannan. Ah, waye wanda suke gama da garkuwar kurma? Ok, to, za ka ba mu 10. Solo. A babu abba, ai wasa ake yi, wasa ake yi, ba mu kaɗa 20,000. Autan Garba mai ƙarfin alizuma, dama manya da suke dambe mutum takwas ne damben 100,000. Ko? Da 30,000 aka ba shi ai. Mutum takwas ne suke damben 100,000, wa'annan su ne na ƙarshe ko? A an na gaba. Abin na da shi. To shi ne dai mutum da takwas ne, yanzu an ba mutum shida ga na bakwai, sai shi ne to kai da gwanin ko. Dogon garkocin ba, dogon garkocin ba. Haka ne. Dogon
Shi ma duro suke.
Alisa, duk damben da aka yi draw gobe za a maimaita shi. Duk damben da aka yi draw gobe za a maimaita shi. Dambe nawa ne aka yi draw? Dambe nawa ne aka yi
A ina ganin dambe biyu ne da garkuwar kurma ko sai kisa.
A'a, dambe draw wanda aka yi
Ina so zan faɗi wanda ya kisa, ina ga ai dambe biyu ne kisa. Garkuwar kurma ya kisa, sai waye kisa kuma?
Abdullahi ma ya kisa.
Abdullahi ma ya yi kisa, shigo kai.
Da shi da
Shi da dogon garkocin nan. Dogon garkocin da shigo. Dambe biyu ne ya kisa. Eh, dambe uku ne. Biyu ne. Wannan na suwaye na sa Abdullahi? Kuma eh kai 30,000 za ka ɗauka an buge ka. Gargar Ali Zuma ya bashi 50,000. Ai na manta kuma kai ka shiru kai wani gungun.
Na ga yana lissahi na cewa
Oke, da nan kar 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 ka ban tsoro ba lissafin. Sai ka ce tsoro to ka ga da 50 ɗin ka nan.
Wannan kuma
Eh, shi ma daraja ne, su ne suka zama mutum takwas.
Kuma draw.
A akwai kisa 30 50.
Wanda ya kisa 50.
Rike nan. Lafiya. To, sai na matasa kuma an ce sai gobe ko? Ku matasa sai gobe za a ba ku.
Su nawa ne?
Ku ne mutum shi dan ba shi ne ko? 30,000 30 ne. Dan ba dubu na sama 180,000 ne da kai 200 ba.
Kuma wanda ya kisa.
Akwai wanda akwai kisa a cikin shi ma.
Wanda ne ya kisa?
Ina ganin duk sun yi kisa kan ba na da kamar akwai guda.
Sun kisa.
To duk sun yi kisa shi. Amma ciyaman wa'annan damban da kace za a juya su a cikin duka za a nuna ta.
Wanda aka yi draw ba?
Wanda aka yi duro eh tun da kaga an kalli damban to za a yi listin wa'anda aka yi duro ɗin ne sai a cancanza mu kowa abokan dambe.
Ok, a canza muku position ba?
Eh, a ci wa'anda suka yi duro ɗin kowanne sai a canza mai abokin dambe tun da kaga an kalla zai zama kuma kowa na da buƙatar ya nemi canji.
Eh. To shi kenan.
Za a lissafa wanda suka yi duro ɗin sai a canza su.
Za mu yi aikin yawa a ofis.
Eh, za a yi aiki yau a cikin ofis.
Gobe kowane za a canza kowane.
To, sannan kuma 'yan kallo dan Allah dan Annabi ku sani cewa ba wanda zai ce ya iya ga baki ɗaya ba zai yi kuskure ba. Allah shi kaɗai ne baya kuskure, sai annabin Allah shi kuma saboda wahayi ake mai. Duk wanda yake ganin an mai ba daidai ba an mai kuskure, domin Allah ya haƙuri. Wata ran an taɓa mai daidai, kai ya haƙuri don Allah. Wata ran an taɓa ma daidai. In da aka ma ba daidai ba wallahi wata ran an taɓa ma daidai. Kuma ba wanda zai ce yau ni na iya na fi kowa iya ba zan taɓa kuskure ba. Babu shi. To saboda haka duk wanda ya ji a ran shi an mai ba daidai ba, yadda ya shigo da farin ciki dan Allah wannan ba daidai din ba da ya ji an mai a ran shi, kai ya fita da wannan bakin ciki dan Allah ya bar shi a nan. Mu burin mu fita da farin ciki. Allah ya dawo da mu lafiya gobe. Allah kai kowa gidan su lafiya. Sannan kuma muna bara ta addu'a ta marigayi mijin gina wanda Allah mai rasuwa, dan Allah muna bara duk wanda ya sallah dan Allah dan Annabi ya sa shi a cikin addu'a. Da neman mai Ubangiji Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta. Mu ma in tamu ta zo Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Dama duniya haka take, ɗaya ɗaya za a tafi. Kuma duk wanda yake bin shi bashi ya zo za a biya shi, wanda kuma ake bin shi dan Allah dan Annabi ya kawo, ya kama ya kawo ma marayu haƙƙinsu.
Kawo marayu. Ya kawo marayu haƙƙinsu. Yana da mata, yana da 'ya'ya.
Shi kuma wanda yake bi an har bai faɗa ba to ba bai taimake shi ba, dan na bar shi da aiki ne akan shi. Sannan shi kuma yana da mata yana da 'ya'ya, idan ka caƙin shi haƙƙin marayu ne, babu abin da ya fi marayu a tashe kanin lahira za ka biya haƙƙin maraya. Ubangiji Allah ya kai mu gida lafiya, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Dan tsiko, dan tsiko, ƙoƙarin bashi, baban dage, kawo jiki, kawo jiki, shigo nan gurin mana. Ba shi 30,000 ne, ƙirga nan, ka cire 15,000, ka ba shi 10,000, ka bani 5,000 a nan. 30,000 ne, shi ya kisa. Ko da kuwan da ya ci ko? Eh? Kuwan ne ko? Nan da kalkala ka gyara, ba hagon biyu ka gyara, na san za a iya watsi.
To wannan ne irin kuɗi na ba. Nan ne ne. To gobe na 15 mu to ba mu 5,000 a nan. Biyar ne eh. Taso su. Ya ne kuka ji. To ba shi. Ƙirga 15 a nan. Nan ne ne. Ko 15. To kai kisa ko? To kai gabanin 15 ne. Kai ba ni 5,000 a nan da maka ɗau. 5,000 za ka ba ni, kai da kai nuzin 10,000. To 15 ko? To kai ne 15,000. Shi ke nan. Za a duba ma su ɗan matan nan. Ba su kai ba. Kai ba na sai kai ɗan nan fa akwai ƴan gara ba. To sai waye? Na kada muta. Na kada muta. Shagogon magaji. Na kan Allah ku sauri, muna so mu ci gaba mu kowa akwai sanarwar da za mu. Cire shi ba mu 5,000. To ga shi 10,000, kai ka ɗauki 15. Sai waye? Waye ne ma cikin yaran? Zo kafin ɗan bici. Shagon abu zo. Shiga nan gurin kowa ya ganka.
Baka baka.
Ba mu 5,000. Ɗaya. Kawo huɗu. Kuma wannan yaron ya san kuɗi ɗan gura uba. Ba haka ba shi 10 da ka ba shi 10. Ba shi 10. Isu ga shi. Ba shi 10. Sai waye kuma? Ɗan Sadiyo zo.
10,000 za ka bashi. 10,000 za ka bashi.
Ɗan Sadiyo. 10,000 za ka ba shi waya. Kano suka Allah ba ma son wasa ba.
Nawa ne ƙarga kai?
Ƙirga kai. Ba mu ɗauki 15,000 a nan ɗan Sadiyo.
Ya cika.
Ba mu 5,000 kai.
Ƙargawa.
Ga shi isu. Ba mu ɗauki ba ɗauki 15. Sai waye da mu na gaba? Sai waye? To ka shigo mana kuma ka ga gefe. Waye abokin nan ka?
Madara.
Madara. Ɗauke nan. Ba mu 5,000 a cikin nan.
Da madara da kunu.
Isu ga shi 5,000. Wannan sai ka ba wannan 10. Kai wasu yara ne masu ƙoƙarin dan ba a nan ɓangaren gurin waɗannan. Kai zo nan ɗan ƙaramin yaron nan. Zo. Kai ma zo ne ƙoƙarin dan bana. Kai ma zo. Zo. Da ya ga yadda ba a yi zo kai ma. Kai yara a karanta an ce gurin da kafin. Zo na kai. Wannan 10,000. Wani aka sa na dambe aka kira shagon wannan garkocin nan. Da Amurka ta ce sai ma ka gaya mun abin da zan yi ka kawo ka kawo. Aka sa mai damben gasa saboda wulaƙanci sai je dinga bacci sai da aka tashi dambe tukuna shigo fili. To saboda haka wa'annan yaran na gudu ma daga baki ɗaya su da saboda hankalinsu a kansu. Kai wannan shagon na shi ungo waye ba a cikin ku banda zalunci ka raba musu ga baki ɗaya ba shagon na shi. Ba ya juya kamar haka, kowa ya ji ya saurara. Damba ya juya kamar haka, amma damban akwai bambanci da wancan. Wannan damban ko ka taba ƙasa ba a yi ɗinka ba. Ko ka taba ƙasa ba a yi ɗinka ba.
In dai ba buge ka an kai ba ko.
Sai dai abin da sa za mu hana fita saboda kada lokaci ya wuce ba a yi ba. Amma kuma in ana cikin dambe kun taka damba ka ba naushin ka aka yi ka irin taba ƙasa haka to ba a buge ka ba. Amma in dai naushin ka aka yi ka taba ƙasa ba ma sai na faɗa ba kisa. Kuma ana cikin dambe in muna da sauran lokaci za mu baka an kira ka kaje a baka kuɗi. Wannan ba laifi ba ne saboda samun da zai yi, amma an kaga an ce ba za a fita ba sai an gama dambe sosai saboda kada a cinye lokaci ba a muku dambe ba. To daga sauri da sauri dan maka ma haka Zazu zai yi damben naira 100,000 gobe da shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Zazu zai yi damben naira 100,000 gobe da shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Gobe Talata ko?
Eh.
Ranar Laraba Bahagon Autan Mamman zai damben naira 100,000 da shi da Autan na Aisha. Ka san gobe akwai dambe. Sinaka zai yi dambe na naira 100,000.
Da shi da shagon garkuwar Cindo.
Wani iri?
Ƙarfin nan. Bagon garkuwar Cindo. To a godiya ake shi. Sannan ɗan da kalkala zai damba na ₦100,000 da shi da bahagon biyu da za su damba yanzu nan. Zai damba na ₦100,000. Inuwa damban da ba a taɓa yi ba zai damba na ₦100,000 da shi da Abdullahi shagon bahagon 'yan sanda.
Kashi.
Buhari shagon yalo zai damba na ₦100,000 da shi da bahagon abban Batirawa. Na ga kuna tafawa ne, wato kuna ganin ba kun yi ke ne ku tafa ko? Abdullahi shagon bahagon 'yan sanda da shi da Inuwa. Autan Garba ɗan Malumfashi zai damba na ₦100,000 da shi da shagon ɗan Ashiri. Da shi da shagon ɗan Ashiri zai damba na ₦100,000. Mai ƙarfin Alizuma zai damba na ₦100,000 da shi da ɗan daba autan ɗan Bunza. Sa'annan kuma akwai baƙin gurma da za su zo, za mu sake tsinta. Na ga dogon garkuwar Musa, na ga ɗan mutu shi ma ya fara dambe. Ubangiji wanda aka yi lafiya ƙare, Allah sa ma wannan a yi shi a ƙare lafiya.
Amin.
Da Allah in kuma an yi kuskure a riƙa wani kuskuren ba a san rai ake yi ba zuwa yake yi. Allah ba mu sa'a.
To amin.
Kana da abinci wani gida na shan ma?
Sauran abin da zan ce guda ne, akwai sauran dambe guda wanda in ba mun tabbatar da mun gane su nan ba, ba za mu tabbatar da gaskiyar shi ba, tsakanin Garkuwar Cindo da Ali Kanan Bello. Insha Allah za su buga dambe nan, amma ka san babban ɗan dambe in ba ka gane shi nan ba kowa gani ba za a fara sanarwa ba tukunna. Don haka amma insha Allah ina sa ran yanzu haka Ali Kanan Bello ma na cikin garin nan, ko ba haka ba? Yawwa, Garkuwar Cindo yana Ogiri. To akwai damben su da zan sa su ma nan gurin insha Allah na sabon shekara, in Allah da za a sa musu gasa da shi da Ali Kanan Bello, saboda an ce sarakuna ne dukkan su baki ɗaya, da tsohon sarki da sabon sarki, su zo su haɗu mu gani abin da shekarar bana za ta bada. Allah ya ba mai rabo sa'a.
To Allah ya samu dace.